Ni ma ya ce littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ni ma ya ce littafi na biyar, yayin da littafin da ya gabata na uku mun na huɗu mun dakata ne daidai inda tana gama nawa cewar Alhaji Habu ya juya wurin mota ya rankwafo daidai wurin Ammi ya ce, "Kina da magana ne?" Kuka ta fashe da shi tana kaɗa kai, ya shiga motar ya ja. Masaurare, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, tun yanzu sai mu ce ba tare da ɓata lokaci ba ko. A guje Alhaji Habu ya ja motar yana sharara gudu saboda yadda ran shi ya ɓaci akan abin da Ammin ta yi. Sun shirya ita ce za ta damƙa wa ya malam baby, amma ta kasa, sai wani kukan banza da take damun shi da shi. Tunda sauka suka isa wurin har suka isa gida bai ce da ita ƙala ba. Haka ita ma ta fita, ko sallama ba su yi ba, ta shige wanka wanda ciki ranta ɓaci ta shiga. Ko sarari ko sauraron Baba Mai Roma da take mata sanar da zuwa ma bata yi ba, dare tun tana ta wuce ta faɗa saman gado tana da zan kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro, saboda ganin ya malam a yau ta tuno mata da abubuwa da dama wanda a da take ƙoƙarin shafe su cikin babin rayuwarta. Wani irin tsanar shi ta ƙara ji yana shiga ta inda wanda komin rashin imani, in ban da rashin imani, ko ka aka bata a wurin tana iya kashe ya malam har lahira idan har hakan zai rage raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta, wanda shine silar rugurgujewar rayuwarta. Ya za a yi mutum ɗan uwanka amma ya maka irin wannan abun fi sabilillahi? Kabir ke tambayar ya malam, da gaske ne maganganun da wannan alhajin ya faɗa yanzu? Wace yarinya ce ya yi wa ciki shekaru 10 da suka wuce? Ashe akwai sirrin da shi zai ɓoye mishi a matsayin shi na ɗan uwa kuma aminin shi? Cikin kakkausar murya irin nasu na sojoji ya ce, "Look Kebi, wannan abu kaddara ce wanda bai wuce faɗawa akan kowane ɗan adam ba. Allah ya sa Allah ya sani wannan abu da ya faru yana cikin ƙaddarar rayuwata, ba zan so kowa ya san wannan sirrin ba. Gudun tashin hankali da zubewar mutuncin gidanmu shi yasa na ɓoye. Ka gafarce ni, yanzu haka zan kai wannan yarinya a ajiye ta a wani wuri in har na gama nazari a kanta." Katse shi yayi, "Baka da wata hujja na ɓoye mun wannan ƙaddara. Idan har a matsayin ƙaddara ka ɗauke shi, gwara tun lokaci bai ƙure ba ka koma gida ka nemi gafarar iyayenka. Idan ma saboda shi ne ka yi ƙaura baka zuwa Kumbotso tun lokacin, to tun lokaci bai ƙure ma baka sanar da su abin da kake ɓoyewa, domin tabbas jikina yana bani akwai wani babban al'amari game da wannan yarinya da aka kawo. Malam ya rasu yana mai baƙin cikin rashin Ammi, wacce har yau ba mu san tana a mace ko tana a raye ba. Ga baƙin cikin rashinka a kusa da shi, wanda sai bayan rasuwar shi ne ka je kai kwana 2, har yau baka sake taka kafarka ba. Kenan idan Haidar ba shi da rai haka zaka bar Mama Ladi da Umma su walakanta a duniya? Wallahi ban baka shawarar kai wannan yarinyan gidan kowa ba. Luke Kebi, bana son shishige cikin lamurana. To wallahi na san dalilin kiran kenan. Da na san dalilin kiran kenan ba zan taɓa tasowa daga Lagos zuwa Kano ba. Ga ayyuka can suna jira na akan banzan maganar ka na ɓata lokaci a banza, iyayenka konawa. Ce maka na yi bana kyautata musu? Sirri ne, ba zan sanar da kai ko menene ba. Yarinya kuwa babu wanda ya isa ya hana ni kai ta inda nake so, domin jini ta ce. Sai an jima malam. Aminu, Aminu, Aminu." Kowai yana riƙe da hannun baby, hannu ɗaya da ya riƙe jakarta wacce duk ilahirin jiki a kunnenta abunka da mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ta rasa maganin inda maganar nasu ya dosa. Kenan wannan shine papanta wanda ya haife ta? Gashi Ammi ta ce ba ita ce mamanta ba, kenan wace ce mamanta? A daidaita suka shiga, ta ji ya ce, "Malam, nan Kurna za ka kai mu." A daidaitan ya ja suka kama hanya jugun-jugun har suka isa lungu-lungu ne sai kwata har bakin wani gida ya biya suka fita. Waya ya ciro aljihunsa na wando ya yi dialing wani namba. "Yes, ina ƙofar gida." Sai ya kashe. Wani mutum ne fari siriri mai ƙaramin jiki ya fito, har ƙasa ya kai yana gaida ya malam da harshen Turanci ya ce ya tashi. Ya ba shi hannu suka gaisa, ya koma harshen yaren shi suka ci gaba da magana yana nuna baby da alama a kanta suke magana. Ni dai ban gane komai ba dan bana ji. Sai gyaɗa kai kawai mutumin yake aka kira da Taufik yake na ga malam ya ciro bandir na 500 ya bashi. Suka yi sallama, ko kallon baby ya malam bai yi ba, ya juya fuskan nan a murtuƙe ya wuce.
Mutumin ya amshi jakar Baby tare da riƙo hannunta suka shiga ciki. Gida ne wanda da gani na haya ne, ɗakuna ne sun kai biyar a ciki jere tsakiyar gidan. Duk ya fafashe, babu haske a tsakiyar gidan, kowa na sha'anin gaban shi, da alama ma mazaunan gidan ba 'yan gari ba ne, aiki ya kawo su. Tafiya suka yi har kifar wani madaidaici ya shiga da ita. Sallama ne ya yi, wata mata ce mai kimanin shekaru 25 ƙatuwa ta amsa da fara'a, amma ganin shi riƙe da yarinya ya sa ta canza fuska. Babu komai cikin ɗakin sai katifa madaidaici da akwatuna guda uku na kayansu. Ya zaunar da Baby a gefen katifan, kayan na gefe. Matan ta miƙe tsaye tana masifa da harshen Yarbanci. Naji mijin ya kira ta da shekaru. Shukura. Cikin natsuwa yana mata bayani da Yarbanci tare da zaro kuɗin da ya malam ya bashi yana nuna mata. Ai kuwa ta warce kuɗin tana yasan haƙora, a dole ta ga kuɗi. Kallon Baby ta yi, Omoje. Kai, an bazo yaran nan. Ya sunanka? Ta amsa da Baby. A Baby, yaro mai kyau. Papanka ta ce za ka zauna da mu for a while kafin ta zo hutu. Dama ni bata haifu ba, ina so yaro, sai from now on call me mama me. Sha you understand English? Ta ce, "Yes, mama me." Good girl. Mijin da ya fita jin Hausa ya ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki. Papanki zai koma wurin aiki gobe, za ki zauna da mu, ki ɗauke mu kamar iyayenki. Ni da matata Shukura Yoruba Wanwusun ne, tare da papanki muka yi training a Kaduna, da yake ni a police ne kuma kurtu aka aje ni nan Kano. Ina gidan wani sanata ne, night duty nake da shi. Yanzu haka zan wuce aiki, idan kina son wani abu ki faɗa ma Shukura." Ta ce, "To kawai." Shiryawa ya yi a hanzarce, musu sallama ya tafi. Shukura ko an samu duniya, sai rawa take rerawa waƙa na Yoruba tana ƙirga kuɗi. Wanda 50,000 ne cif. Kallon Baby ta, "You want talk your bed ne? You want take your bed ne?" Ta ce, "No, ka yi shi, yanzu zan dawo." Tana ɗaura zani saman skin tight trouser da ke jikinta da wani bangileliyar riga kai ya sha kitson attach, ta fita da kuɗin. Kallon ɗakin Baby ta ƙara yi wayan, daga ledar ƙasa sai katifa da fankan sama. Ta yi imani ko ɗakin su na Tukuntawa ya fi wannan sosai. Gefen katifa ta kwanta tare da runtse idanuwa tana tunano rayuwa, shi kenan haka za ta ƙare, daga wannan gidan zuwa wancan gidan. Menene ta yi wa iyayenta da ba sa son ta? Shin wace ce Ammi a wurinta? Shi kuma papanta menene dalilin shi na ɗaure mata fuska har da kawo ajiyar ta? Kada dai shi ma banzatar da ita zai yi kamar yadda uwarta ta banzatar da ita ma hannun Ammi. Alamar buɗe ƙofa ta ji da muryar Shukura mai kama da gangan tsafi. "Baby, you don't sleep?" Shiru ta ji ba amsa. Ta kunna wutan ɗakin tare da bajewa a ƙasa, ta buɗe ledan kazan ta da babban kwalin Hollandia yogurt apple flavor. Ta shiga yaga tana korawa da Hollandia tana waƙe-waƙenta har ta cinye ta, ta shiga latsar waya. "Baby." Baby dai na kallonta da gefen ido har bata san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba. Sai da ta ji bugun ƙofa da asuba, ashe Taufik mijin Shukura ne ya dawo daga duty. Da ƙyar Shukura ta buɗe, tana masifa yake tambaya ta yi sallah kuwa. Tsaki ta ja ta koma bacci. Bubbuga Baby yayi ta tashi ta yi sallah. Babu musu ta tashi, ya bata buta, tana tambaya ina toilet ta yi tsarki, ya ce ta je po kawai. Ashe gidan babu toilet, kowa leda ko po take bayan gida. Sai bathroom guda ɗaya wanda aka zagaye da kwano, tun da asuba ake layin wanka a gidan. Tana gama alwala ta dawo cikin hijab ɗinta ta sabo, ta fitar cikin kayan da Ammi ta saya mata. Ta shimfiɗa mata sallaya ta gabatar da sallah. Bayan ta gama ne ta idar tana addu'o'i kamar yadda ta saba har ta kammala ta yi zugum a wurin. Taufik ne yake ta dawo da ita, ya ce ta zo ta kwanta, ta ce ba ta jin bacci. Gashi yana son kwanciya da matar shi babu hali, daurewa ya koma masallaci da ke wajen gidan ya kwanta, nan da nan bacci ya kwashe shi. Baby na zaune har Shukura ta tashi bacci, ta ce da Baby ta duba ƙofar ɗakin, akwai kwanoni da tukunya, ta ɗauki bucket, rijiya na ƙofar gida, ta ɗebo ruwa ta wanke mata, za ta haɗa breakfast. Babu musu Baby ta tashi da babban bucket na ƙarfe, sai a lokacin ta ƙara ganin gidan da kyau. Akwai ma yara ashe, kowa na ta zirga-zirgan shi. Wata yarinya da ba za ta wuce sa'ar ta ba ta ga ita dai sai fan, babu takalmi ko ɗan kwali a kanta, ga ta nan ƙatuwa. Ga To, kanta ya tsufa ko zagar kitso babu, ba ka iya gani sai wasa da ƙasa, wasa da ƙasa take. Baby ta ce, "Dan Allah ina ake ɗiban ruwa?" Ta kalli bebin sama da ƙasa tana murguɗa baki. "Ke kuma daga ina?" Ta ce, "Jiya papana ya kawo ni wurin su Anti Shukura. Zan zauna har ya samu hutu." Katse baby ta yi cap, duk faɗin garin nan ya rasa wurin wanda zai kawo ki sai muguwar matan nan Shukura. Lallai na tausaya miki yarinya. Mu je dai ba don halinta ba. Shiru baby ta, yarinyar tana zuba tana ta faɗa mata halayen Shukura, wacce har dambe tana yi da mijinta Salihu, wanda babu ruwan shi da shiga sabgar da kowa. Gata da gulma, ƙarya, kwaɗayi da son abun duniya. Har suka isa rijiyar Kwakwara, Safiya bata bar zuba ba. Ashe kowa da guga yake zuwa, ba su zo da shi ba. Da yake 'yan unguwar sun san rashin kunyar Safiya, aka ƙi ara mata guga. Sai da baby ta roƙi wani mutum ya bata, da sauri ta cika aka ɗaura ta, suka kama hanya tana ci gaba da bata labarin 'yan gidan. Nan ta fahimci ƙabila uku ke gidan. Baban su Safiya Bakane ne, kuma shine mai gidan, rasuwa yayi. Matar shi Abu Banufa ce, matan shi Abu Banufa ce. Yaranta huɗu, 'yan mata biyu sai namiji da Safiya, su ne masu gidan. Anti Grace, wacce 'yar makaranta ce, tana zaman kanta. Maman Daniel ita ma zaman kanta take da yaronta ɗaya, sai su Taufik. Har suka iso gidan ta samu maman Daniel, Anti Shukura da ya Abu, maman su Safiya, zaune tsakiyar gida suna gulman Anti Grace. Tsaki Safiya ta ja tana faɗin, "Daga gani gulma suke, guntu ya sauka." Baby ta ce, "Menene guntu kuma?" "Gulma mana, ai da kin ga sun taru ƙofar Abu mamansu, guntu ya sauka, munafukai kawai." Abu ta ce, "Ke Safiya, ina kika tafi tun da safe? Dan uwanki ya wuce makaranta." "Baby fa na raka rijiya." Ta ce, "Oho, dama Shukura ta ba su labarin baby." Zaman da aka yi wurin zuga ta ake kada ta samar ma baby fuska, ta ci ubanta, ita ba da haihuwa ba a kawo mata reno, wa ya sani ma ko shegiya ce. Tare su Safiya suka yi wanke-wanke tana zuba mata surutai. Suka gama ta share ɗakin ta gyara, sai ga Taufik ya shigo. Ta gaishe shi, ya tambaya ta ci abinci ko, ta ce a'a. Shukura ya kwala wa kira wacce ke zaune rashe rashe suna gulma. Tsaki ta ja tana murguɗa baki har ta iso ta yi tsaye a kan shi. Da Turanci ya tambaye ta ina abun kari, ta ce ba ta yi ba. Bai damu da kuɗaɗen da ke wurinta ba, ya ɗauki jug ya nufi wurin mai shayi ya siyo da bread. Suka yi breakfast, lokacin ƙarfe 9:30 ya yi. Ya ce baby ta shiga ta yi wanka. Babu musu ta ɗauki bucket ta koma rijiya ta ɗebo ruwa ta zo ta yi wanka. Dama da komi nata ta zo. Ta shirya cikin wani dogon riga 'yar kanti. Ya ce da baby, "Firamare nawa kika tsaya a makaranta?" Ta ce 4 za ta shiga. Ya ce ok, yanzu ya san ba za a ɗauke ta ba sai da transfer daga school ɗin da ta baro ko ta bari, ko kuma da wani evidence mai ƙarfi da zai nuna ta taɓa karatu a wurin. Amma zai yi waya da Oga Aminu ya malam ya ji yana. Ya ɗauki waya sai daddanna can ya amsa cike da girmamawa, yana mishi bayani da Turanci. Sai cewa ya yi, malam ya yi ai ba makaranta ya ce suka saka ta ba, don haka babu ruwansu da karatunta. Ya kashe wayan shi. Shukura da tun da yake wayan take kallon shi, daɗi ya cika ta domin ta samu helper. Jiki a sanye ya kashe wayan, amma ya san tabbas something so wrong somewhere. Fita ya yi zuwa ‘yan buga-buga ya yi, yana fita Shukura ta saka baby dahuwar shinkafa da murhun gawayi. Duk da bata taɓa girki ba, amma zamanta da Baba Mairo tana kallon yadda take abubuwa ya sa ta gane komai. Cikin natsuwa da taimakon Allah ta dafa white rice. Dama Shukura na da stew, aka ɗiga mata ɗan kaɗan a plate ta lashe. Zuwa ƙarfe 2 Taufik ya dawo ya ci abinci ya kwanta. Bayan Baby ta yi sallah ta nufi wurin Safiya da ke shirin fita tallan fiye wata, lokacin duk yaran gidan sun dawo daga makaranta. Babban budurwa mai shekaru 16 sunanta Amina, JS3 take, sai Fati mai shekaru 13, JS1 take. Ibro mai shekaru 12 primary 6, sai Safiya mai shekaru 10 wacce ke primary 3, amma sai ta ga dama take zuwa makaranta. Ganin ta yi Duka sun shirya, Amina da Fati sun ɗauki tallan dafaffen gyaɗa. Ibro da Safiya kuma fiyo wata za su fita. Ta ce, "Safiya, ina za ku?" "A baby, cikin babban makaranta talla, wato Bayero University Kano." "Yanzu sai yaushe za ku dawo?" Sai yamma. Suka fita abunsu. Zama ta gefe shiru tana tunanin Ammi, domin ta yi matuƙar kewarta. Tun da Ammi ta dawo gida take ta fama da zazzaɓi na kewar baby. Bahaushe ya ce sabo turken wawa. Ita kam bata yadda kewar baby ya saka ta zazzaɓi ba, illa tunawa da rasuwar mahaifinta. Ta kusan sati ɗaya tana fama da zazzaɓi har da ƙarin ruwa. Baba Mai Ruke kula da ita. 'Yan gidan suna can duk sun zo duba ta, musamman uwar masu gida, nan take wuni in ta zo. A haka ta warware. Alhaji Habu ya saki bakin aljihunsa sosai wurin kula da ita. Ya malam tun da ya koma hankalin shi ya kasa kwanciya, babu abun da yake tunani sai cin mutunci da tonon asiri da Ammi ta jawo mishi. Ya rasa gane menene ma alakarta da babban mutumi kamar Alhaji Habu, har yake bugun gaba da zai kare mata haƙƙinta idan har yana raye. Yana barazanar ruguza farin cikin shi ta hanyar dawo da abin da Ammin ta haifa hannun shi. Ashe labarin da mai kemis ɗin ya sanar da shi lokacin da ya dawo ya siyo magani gaskiya ne, wai Ammi ta zazzage shi. Ya yi ƙoƙarin dakatar da ita, ta kwaɗa mai ƙarfe ta gudu. Ashe da gangan ta yi don ta saɓa alƙawarin da suka ɗauka a farko. Ya ɗau alwashin sai ya mayar da rayuwar baby abun tausayi a duniya, sai Ammi ta gwammaci zubar da cikinta da ta yi da haihuwarta da ta yi. Subhanallah. Baby tana zaune a kusa da Taufik tana sharar ƙwalla. Shukura na gefe tana latsa waya kamar yadda ta saba. Taufik ya ce, "Baby, ni zan tafi da motar ofis, za su je suna jira na. Idan akwai abin da kike so ke ma Shukura, ki ma Shukura magana, sati ɗaya kawai zan yi, ki bar kuka, kin ji ko?" Share hawayen da ta yi tana gwada kai. Ya kalli Shukura cikin harshen Turanci, "Zan tafi." "Ok," kawai ta ce, ya ɗauki briefcase ɗin shi ya fita. To, ƙalubale gare ku mata. Wai a ce mijinki zai tafi, babu wani magana mai daɗi ko addu'a da zaki raka shi da shi. Irin hakan ya sa wasu matan ke ɗauki hankalinsu a waje da kalamai masu daɗi. Yana fita ta wuce ƙofar ya Abu. "Kina ciki ashe?" Tsaki ta ja Delu ta bargaza. Wata dillaliya ce mai kawo musu kaya ake kira Delu ta bargaza. Ta dame ni da zuriya, kin san bugun gyaɗa na ɗauka. Na ɗauka bashi ko naira ban biya ba, har yanzu ga yaran nan har yanzu shiru ba su dawo talla ba. Cikin burkutaccen Hausanta ta ce, "Taufik ta je wani aiki a Katsina, za ta yi mako ɗaya za ta dawo. Ina son spending night with Bobby Shege. Yaran nan baby will be my only." Ta ƙara jan tsaki. Ya Abu ba wai karatun boko ta yi ba, amma zaman bariki ya sa tana jin Turanci kuma tana iya juya harshe. Ke ma Shukura kina da matsala, me aka yi aka yi wata baby da har za ta hana ki jin daɗi rayuwarki? Taufik da ke aurenki bai zama matsala ba bare wata baby. Ka kunnen ki ki ji wani plan da nake da shi akan baby. Kus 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 suka yi. Shukura ta sheƙe da dariya tana faɗin, "Hoshewo abu she, hoshewo abu." Suka tafa ta haɗe girar sama da ta ƙasa tare da faɗin, "One, two, three. Action baby." Daga ɗaki ta amsa, "Yes mama me?" Ta iso a guje, "Me kake a ɗaki shiru?" "Na kwanta ne." Kunnen baby ta kamo, "Daga yau ba za ki sake kwana cikin ɗakin nan ba tunda ba na ubanki ba ne. Kuɗin da ubanka ya kawo sun kare. Oya, go back inside and pack your bag, I will show you your new room." Sum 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 ta koma ciki tana hawaye, ta ɗauko 'yar kayanta wanda sun yi datti saboda rashin wanki. Ta nufo inda suke, wani ɗaki kusa da su Shukura ta nuna mata. Ko da ta shiga ko plasta ba a shafa a bangon ba. Haka ƙasan ɗakin ma haka yake. Zinc ne a sama, window da ƙofa hangam ba a saka komai ba. Buhu ne malale a ƙasan ɗakin, idan ka taka tsinin duwatsu ko na wani abu haka zai soke ka. Gefe ɗaya ta aje jakarta ta shiga kuka sosai domin ta tuna da rayuwarta na baya, duk da ba samun fuska a wurin Amin ta yi ba, amma ba ta taɓa kwana da yunwa ba idan har tana gari, ba ta taɓa kwana a ƙasƙantaccen muhalli ba. Kuka ta ci gaba da yi tana ta faɗin, "Ammi, na yi kewarki, don Allah ki dawo ki tafi da ni, bana jin daɗin zama a nan. Ammi wayyo, Ammi wayyo, Ammi papa ka zo ka tafi da ni, na gaji da zama a nan." Shukura ta leƙa ɗakin, "Come on, ka fito."
Ka zo ka ɗebo ruwa a rijiya yanzu. Jiki a saɓule ta fito tare da ɗauko bucket na ƙarfe, ta nufi rijiya tana sharar ƙwalla. Haka ta je ta mutane sun yi yawa a wurin saboda lokacin rani sauran rijiyoyi gaba ɗaya sun kusan kafewa. Dole sai an jira ruwan ya taru a ko ina kowa ya saka guga ɗiba, gashi bata da guga. Gefe ta zauna ta yi tagumi tana kallon kowa ya yi ready, suna kira a saka kowa ya ɗiba. Har yamma Baby bata samu ɗiban ruwa ba, a ƙarshe ta haƙura ta yi ta koma gida lokacin yara sun dawo daga wurin talla. Jiki a sanye ta shiga gidan tana raɓe-raɓe, a Shukura ta hango ta, ai kuwa ta ƙwala mata kira. Jiki na rawa ta ƙaraso wurin, ai kuwa Shukura ta riƙe wuyanta tana turawa cikin bucket ɗin tana ɗirka mata dundu tana zagi, wai gidan ubanta ne ta shiga sai yanzu ta dawo babu ruwa, wallahi yau bata da abinci a gidan nan. Ta saka ƙafa ta shure ta, daga ita har bucket ɗin ta shure suka gangara gefe duk ta dakuje. Ta miƙe tsaye tana kuka, ga yunwa na cinta tun ƙarin safe bata ci komai ba. Safiya ce ta zo kusa da ita tana kwasan dariya, ita dai wannan azzaluman Shukura ce, wata rana sai ta kashe ki. Yarinya babu mai hana ta a gidan nan, kowa ɗan gaban goshinsa ne. Kowa ɗan gaban kansa ne a gidan nan, gwara ma ki gudu wurin iyayenki wallahi. Kallonta ta yi, menene kuma ɗan gaba? A na manta baki gane Hausan ba, Hausan tamu ba na gidan nan. Ina nufin kowa mugun kanshi ne. Kawai ki basar, idan an bani abinci za mu rinka ci tare. Gyaɗa kai ta yi kawai har duhu ya fara ba ta samu yin sallah ba. Safiya ta kawo tuwon masara da miyar kuka suka ci. Ta ce, don Allah Safiya samo min ruwa zan yi sallah ne. Dariya ta sake yi, sannu malama. Ta ɗauko mata buta da ruwa ta yi alwala cikin ɗakin nan ta yi magariba da isha'i tana zaune cikin duhu. Ɗakin ko wuta babu. Safiya ta shigo da gudu, "Baby, baby, fito ki ga guntu ya sauka." A saɓule ta fito, Safiya ta riƙe hannunta tana nuna mata Shukura da ta fito cikin kwalliya tana rufe ɗaki. Haka ta wuce su jiki cikin jeans, trouser da hockey shirt, riƙe da purse, kai babu ɗan kwali, fuskanta ya sha makeup sai ƙamshi take zubawa. Ta wuce su sai nuna ta ake cikin gidan ana gulma. Safiya ta ce, yanzu haka wurin ɗan iskan nan Bobby za ta ko? Baby ta ce, ni ban san wani Bobby ba. Oh, na manta, ai wannan saurayin Shukura ne. Tunda suka dawo gidan nan idan mijinta ya tafi duty na dare Bobby ya zo su kwana tare ko ta je ɗakin shi. Baby ta kaɗe shi ta ce, Bobby wane ne? Wani ɗan makaranta ne ya kama haya a nan kusa da mu. Shi ne suke soyayya kuma Taufik ya sani amma baya magana. Zan faɗa miki amanatul amana, wata rana da dare da ni da Ibro muka leƙa ta window, Shukura muka ganta tsirara da Bobby ya hau saman cikinta yana mata wani abu, tana ihu tana jin daɗi. Wai shine Ibro ya ce ai cinta yake yi. Jikin Baby ya yi sanyi matuƙa. Safiya ta ce, ni dai amana na baki, idan kika faɗa ma Taufik wuta balbal, kuma sai kin biya ni tuwon da kika ci yau. Ƙaramin tsaki Baby ta ja ta koma ciki shiru. Tana tunanin rayuwa, shi kenan ita kuma haka rayuwarta za ta ci gaba da tafiya babu wani ci gaba, daga wannan bala'i sai wannan. Yaran gida ko su Amina da Fatima suna ƙofar gida wurin hira da samarinsu. Ibro da Safiya kuma suna ta window maman Daniel suna leƙen wani romantic Nollywood film da take kallo mai cike da shashanci har ta hango su ta rufe windon ta. Suka koma ƙofar gida suna leƙen yankinsu da ke makure jikin gini. Yayinsu da ke makure jikin gini suna lakutan junansu cikin duhu. Sai zuwa ƙarshen 11 suka shigo gida, lokacin su Safiya suka dawo ciki da gudu, kowanne ya shiga ɗakin. Nan da nan Shukura ta ce Baby ta koma, ashe nan yaran ke kwana saboda yau Abu ta yi aure wani bazawari. Yau Abu ta yi wani bazawari zai dinga zuwa wurin ta kwana. Fati ta kunna wayarta ta Lenovo ƙirar China. Tsabagen fitina. Nan ta ga Baby kwance inda take kwanciya, dundu ta ɗirka wa Baby. A zabure ta miƙe, wa ya kawo ki ɗakin nan? Safiya ta ce ai ya Abu mamansu ta ce to ta dawo nan da kwana. Oh, to ta matsa can gefen Ibro akwai wurin mana. Akwai wuri mana. Amma ta kwanta wuri na. ‘Yar iska kawai. Safiya ta ce Baby koma gefen can akwai wuri, katifa muke sawa a nan kin ji? Ibro yana fitsarin kwanci shine yake kwanciya saman tabarma. Ta sheƙe da dariya. Baby ta mirgina gefe, dama ba jin daɗin baccin take ba saboda ba shi da bambanci da kwanciya saman tsakuwa ɗin ma. Suka shimfiɗa leluwar katifar da koɗaɗɗen zuwa wani zanin gado.
Suka kwanta, su Fati da Amina na ci gaba da hira da samarinsu a waya. Safiya sarkin bacci har ta yi bacci abunta. Gefe guda kuma Baby ta sa kanta wurin kafafuwan Ibro tana tunanin bacci ya ki zuwa. Can ta ji Ibro ya ɗaura mata kafafuwan shi a kanta, sai ta ƙara matsawa gefe, can ta ji sha ya zuba fitsari. Wurin fuskar ta haushi ne ya kama ta, ta koma gefe ta zauna tana sharar ƙwalla. Har asuba bata samu ta yi bacci ba dan ya mata wanka da fitsari. Cikinsu babu wanda ya tashi ya yi sallah. Ta fita ta ɗauki boket ta gani da guga a gefe. To na ya Abu ta ɗauka ta nufi rijiya, cikin sa'a babu taro da yawa ta ɗibo bokat ɗaya ta shigo, wanka ta yi, ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana zaune gefe har ta fara jin hayaniyar mutane, alamar kowa ya tashi yana harkan gaban shi. Haka Safiya ce ta bata ruwan koko ta sha. Sai zuwa ƙarfe 10 Shukura ta dawo, ta buɗe ɗaki ta kwalo ma Baby kira. Da sauri ta isa ɗakin ta gaishe da Shukura. A wulaƙance ta amsa, ta ce ta yi saurin haɗa wuta a murhu gawayi ta girka ma Bobby abinci, zai zo amsa idan ya dawo school. Ta amsa da to, cike da kasala ta haɗa wutan ta shiga gyaran kayan abinci, gashi babu isasshen ruwa a gidan. Haka ta rinƙa wahala har ta kammala ta zuba a food flask masu kyau wanda ko Taufik ba ta taɓa ganin an bashi abinci a ciki ba. Wani ikon Allah, don tsabar zalunci irin na Shukura ko ɗanɗano bata bari Baby ta yi ba. Ta ce da Baby ta ɗauki babban kula ta bi Safiya wani gidan ruwa kusa ta ɗauko leda biyu masu sanyi ta bi su talla. A razanin Baby ta kalle ta ta mama me ban taɓa zuwa talla ba tun da aka haife ni, don Allah ki yi haƙuri ki bani ko da wani irin aiki ne banda talla. Wani mahaukacin mari ta wanke Baby da shi tana huci. Baby ɓata lokaci. Babu ɓata lokaci ta ɗauki kulan ta fice da gudu tana kuka, sai da fitsari ya zubo mata tsabagen ta ji marin ƙatuwa. Safiya ta kalla ta ce, menene kuma? Cikin kuka ta faɗa mata, sai da ta gama kwasar dariya ta ce, na san wacce ta bada wannan shawarar, wallahi ya Abu ce shegiya mamanmu. Amma Baby zaki iya kuwa? Wurin da muke zuwa talla akwai nisa fa, kuma masu ruwa sun yi yawa wani lokacin. Ni kam ɗakunan samari male hostel nake kai talla na wurin. In na samu suna sa min hannu a wando bejinal a biya ni kuɗin ruwan, saboda wanda bai sayar ba ranar ya Abu sai ta kusan kashe ka da duka, ga rashin abinci. Shine ko su Fati ai suna kai gyaɗa ɗakin maza a yi sadaka a biya kuɗin. Shiru ya biyo baya. Safiya ta ce, jira in saka riga mu tafi tare. Gidan ruwa suka fara zuwa, suka ɗauki ruwan leda biyu aka zuba ma Baby a kula, amma kamar an ɗaura mata buhun shinkafa saboda bata saba ɗaukan abu mai nauyi haka ba. Sai wurin Shukura tafiya mai nisa ya kai su Bayero University. Baby sai nishi take sama-sama saboda wahala. Safiya sai dariya take shekewa da shi, domin idan sun saba da ita, su kuma gashi sun saba da ɗaukar ruwa, to gashi kuma ta kalli Baby bata saba ba, sai nishi take kamar wanda za ta aihu. Ai kuwa direct male house suka nufa. Baby kam dama ta ce a sauke ta wurin gate ta aje kulan. Ta zauna tana hutawa. Zuwa minti 20 Safiya ta fito da kula empty, babu ruwa, tana yamutsa fuska. Baby ta ce, menene kuma, ina ruwan? Ke dai wani gabjejin ƙato ya sayi ruwan ya shigar da ni ɗakin su, sai zungurawa mun abun fitsarin shi yake a gabana. Ina jin zafi amma bai bari ba shege, sai da ya ga dama ya bani kuɗin lokacin babu. Ta tuno da abun da headmaster ya taɓa mata akan kuɗin exam. Nan take ta fara hawaye gudu, hawaye fara gudu. Suka ji daga bayansu ana gudu, securities ya biyo wasu almajirai da suka hauro ta katanga suka shiga suna wa ɗalibai sata, shine aka biyo su. Wani ya faɗa kan kular ruwan Baby. Ji kake tas tas ya tattake su, shi ma security da ya biyo almajirin ya ƙara taka sauran ruwan, ji kake tam ya zame ƙasa. Ai kuwa a guje Safiya ta ja hannun Baby suka bar makarantar, domin ta san idan har ya kama su kashinsu ya bushe. Sai da suka yi nisa Baby ta ce, gaskiya ni komawa zan yi ɗauko kulan mutane, gashi an fasa ruwan ko ɗaya ban sayar ba, me zan ce da Shukura, na shiga uku. Ta fara kuka. Wallahi idan kika koma babu ruwana, kulle ki za a yi a ɗakin masu gadi, sai gobe ki dawo gida. Gwara ma ki haƙuri mu je ana mu ba ma Shukura haƙuri kawai. Shiru ta yi na wani ɗan lokaci, suka ci gaba da tafiya har gida tana kuka. Suna isa Safiya ta ce, asiri mato ni ke in gane da kai nake guntu ya sauka.
Dama matan gidan da sun ji haka sun gane me ake nufi. Wani gulma mai zafi aka samu, kowa ya hallara ana sauraron Safiya. Ta kalli Shukura, "Wallahi sai kin biya zan sauke wannan guntun. Idan ba haka ba shi kenan kuma guntun ya shafi kowa a cikin gidan nan." Sanin halin Safiya ba za ta faɗi komai ba sai an biya ta, ya sa Shukura ta ɓata ta ɗauko ₦50 ta ce gashi. Ta ce saura maman Daniel, Anti Giris da ya Abu, domin ba kyauta za a sauke wannan guntun ba. Tsaki suka ja, kowa na don yana son jin gulma, haka kuma ba sa son ba da kuɗi, dole suka biya har da uwarta. Nan take ta zayyane musu abin da ya faru da Baby a makaranta. Bata ida ba Shukura ta kurma ihu, a dole ta yi asarar kula da 200 na ruwa. Ta kamo Baby da ke rakuɓe a zaure ta shiga ƙwallo da ita har ƙofar ɗakinsu tana duka gami da ƙafa tana zage-zage. Roban barkono ne ta ɗauko ta buɗe, ta kamo hannun Baby ta ɗaga filo, sai ga sabon reza. Baby na shure-shure tana ihu. Shukura ta tsaga mata yatsun hannu ta zuba da barkono tana ƙara kallo da ita. A'a, sai buga ta take tamkar wanda ta samu ƙwallon ƙafa. Don ubanki shege shegiya. A'a, a gigice ta ɓalle dakatar ɗakin tana ihun kiran Ammi, "Ammi, Ammi, zan mutu, ki zo ki tafi da ni, wallahi ba zan iya zama a nan ba, za ta kashe ni, na tuba." Bata san inda take saka ƙafarta ba har ta bar cikin gidan a guje tana ratsa lunguna tana ihu. Hankalin Ammi ya kwanta, yanzu bata da wata matsala, sai ta ci ta kwanta sai sallah. Suna zama lafiya da Babu Mairo, ita ce ke ɗebe mata kewar Baby. Idan ka ga yadda ta koma ta ƙara ƙiba da haske, alamar biyu ya nuna a jikinta. Uwar masu gida na kawo mata ziyara akai-akai, ta koma da alkhairi sosai in ta zo. Shi ma Alhaji Habu ba a bar shi a baya ba, yana kula da dukkanin wasu buƙatun Ammi. Baya yawan zuwa gidan saboda zuciyar shi na raya mishi abubuwa da dama, baya iya ɗauke idanuwan shi a kanta. Idan har ya biye wa son zuciya zai iya afka mata a koma gidan jiya. Shi yasa bai damu da zuwa gidan ba sai waya. A Lagos ko ya malam ya gama haɗa dukkanin wani plan akan Baby, so yake aiki ya rage mishi ya aiwatar da abun da ya niyya akan Baby. Da zaran ya samu lokaci cikin satin nan zai shiga Kano. Waya ya ɗaga ya kira Taufik, bayan sun gaisa yake shaida mishi idan ya samu dama zai shigo Kano. Ya ce shi ma yana wurin wani aiki ne, sai ƙarshen sati zai koma Kano, suka yi sallama. Babbar magana. To mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance, kuma sai ku yi haƙuri kamar yadda labarin ya fara zuwa muku haka ko? Ni ma ya ce lallai kam.